A lokacin manzo Allah yadda ya raba sahabbansa, yayi katiba katiba, annabi yayi sansani sansani na sahabbai, haka manzo Allah yi. Bayan manzo Allah yayi wannan, gurin da annabi ya fara tarkizin ajiye sahabbai, sai ya ajiye su akan wani dutse da ake ce masa Jabalur Rumat, dutse na masu harbi. Manzo Allah sai ya ce aikin ku akan wannan dutsen kawai ku riƙe kifiya, in sun biyo mana ta baya da dawaki kuma yadda su, mu kuma ku bari mu kara da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Abdullahi bin Zubair shine shugaban su, mutum 50. Da aka fara yaƙi kuwa, ana fara yaƙi sai Allah ya ba musulmai rinjaye. Kuma annabi ya musu wani kamar yadda za mu gani a gaba, ya ce idan kun zo ko kun ga mun yi nasara, kar ku bar kan dutsen nan. Ko kun ga an yi nasara akan mu, kuna ganin tsuntsaye suna ɗauke naman jikinmu, manzo Allah ya ce kar ku sauka daga kan dutsen, ku tsaya, umarni na ne. Bayan annabi ya gama musu haka, an zo an gama yaƙi, suna ganin kamar an yi nasara, an kashe kafirai, an kashe wanda yake riƙe da tutansu na farko, wanda yake riƙe da tutansu na biyu, na har zuwa mutum bakwai an kashe, ana kakkashe su, kafirai suna gudu. Kawai sahabban nan wasu daga cikinsu sai suka saba, subhanallah, sun saba umarni bayan an ce su tsaya. To fa suna sakkowa, shi kuma lokacin sayyidina Khalid bin Walid kafin ya musulunta da rundunansa ta baya, to da ya hauro ne fa kuma shikenan abu sai ya juya wa musulmai. Tun da ya juya shikenan sai kisa, a kashe wannan, a kashe wannan. Sayyidina Rasulullahi, in kun ga wahalan da ya sha, gashi har da mala'iku an gani suna tare da annabi. Manzo Allah yana yaƙi, ga Jibrilu a hannunsa na dama, ga Mika'ilu a hannunsa na hagu. Amma duk da haka, saboda sahabban nan sun saba umarnin manzo Allah, in kun ga abin da aka yi annabi, annabi a yaƙin sai da aka yi mai sara da kwalkwalin kansa sallallahu alaihi wasallam, sai da ya ratsa cikin kansa, sai da aka karya haƙorin manzo Allah, aka cillo kifiya ta tsaya a dasorin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan saboda a gwada maka saba umarnin annabi ba kyau. Falyadhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. To wannan bala'in da musulmai suka shiga, hankalinsu ya tashi, hankalinsu ya tashi, ya za a yi muna tare da annabi amma irin wannan musiba ta zo ta riske mu? Suna cikin wannan, to shine sai Allah tabaraka ta'ala yake rarrashin su bayan an gama, kafirai sun tafi, sai Allah ya ce musu qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Allah ya ce qad khalat, haqiqa sunanun, an samu wasu al'ummatai, qad khalat, da suka shuɗe, min qablikum, kafin zuwan ku, fil ardi, a wannan doran ƙasar. Allah ya ce to fanzuru ko fasiru fil ardi, ku yi tafiya a doron ƙasa don ku binciko ya Allah ya halakar da Adawa, ya Allah ya halakar da Samudawa, ya Allah ya halakar da mutane iri-iri. Allah ya ce sai kun yi tafiya a doron ƙasa, fanzuru, domin ku je ku gane wa idon ku, kaifa kana aqibatul mukazzibina, yaya ƙarshen masu ƙaryata ayoyin Allah, masu ƙaryata annabawansa yake. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku je ku gane wa idon ku. To a nan sai malaman tafsiri suke cewa Allah tabaraka wa ta'ala yayi wannan bayanin ne tasliyatun min Allah lil mu'minina, Allah yana rarrashin su akan irin halin da suka tsinci kansu a ciki. To a wannan ayan akwai abu uku. Abu na farko da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qad khalat min qablikum sunanun, haƙiƙa sunanun sun gabata. To me malaman tafsiri suke nufi da as-sunanu? To as-sunanu tana da fassara guda uku a wajen malaman tafsiri. Akwai as-sunan, jam'i ne na as-sunnatu. In an ce as-sunnatu wa hiya tariqul mustaqim, hanya madaidaiciya. In an ce as-sunna ana nufin at-tariqa, in an ce at-tariqa ana nufin sunna. Sai sa in ka ce mana yan ɗariƙa, ka ce mana mu ne sunna. In ka ce sunna, ka ce ɗan ɗariƙa, idan ka dawo cikin mu. As-sunna tana nufin at-tariq al-mustaqim, hanya madaidaici. Suna faɗa suka ce wa fulanun ala sunnati, ai ala tariqil istiwa ila yamilu ila shay'in min al-ahwa'i. Idan an ce a sunna, mutum yana kan wani tafarki madaidaici wanda baya karkata wa kan zuciya. Sai sa wani mawaki yake cewa fala tajza an min sunnatin an tasirtaha fa awwalu radin sunnatun man yasiruha. Anan qad khalat sunanun min qablikum, sunan tana nufin hanya, ma'ana na ɗaya kenan. Wa sunna ma'ana na biyu kuma tana nufin al-imamul muttaba, mutumin da ake bin sa, wani jagora, wani babban kuduwa wanda ya zamanto mutane tafarki. Wannan mutumin ana iya kiransa da as-sunna. Sai ka ce kai fulanun sunnatun, shaykhun sunnatun, wana kansa sunna ne. Suna kiran wannan da as-sunna, kamar yadda wani mawaki yake cewa min ma'sharin sannat lahum aba'uhum wa likulli qaumin sunnatun wa imamuha. Sunnatun a nan yana nufin mutum jagora na gari. Akwai kuma as-sunnatu da ma'anan al'umma, Ka cokan ɗin al'umma, sai a kalle ta a ce sunna ce wannan al'umma, ana nufin sunna. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa: ma ayanan nasu min fadlin ka fadlihimu wa la ra'aw mislahum fi salifi sunani. As-salifu sunani anan yana nufin al'umma da suka gabata. To idan ka ɗauko a sunna, tana nufin hanya, a sunna tana nufin jagora, a sunna tana nufin al'umma. To wannan ayar wace ma'ana take nufi da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa qad khalat min qablikum sunanun? Sunanun anan tana wani ma'ana ne? Tana ma'anan as-sunna bi ma'anan al'umma, ba tana nufin hanya ba, ba tana nufin jagora guda ɗaya ba, tana nufin al'umma. Ma'ana qad khalat min qablikum sunanun, haƙiƙa wasu al'ummatai gabaninku sun shuɗe. Fasiru fil ardi, dan haka ku yi tafiya a doron ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, domin ku gane wa idonku ya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata Allah Tabaraka wa Ta'ala yake. Bayan haka, a cikin ayan nan Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce fasiru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Wannan Bahaushe yana da wani karin magana da yake cewa tafiya mabuɗin ilimi, sa yana faɗan wannan. To daga cikin wannan ayan tana kwaɗaitarwa da Allah ya ce fasiru fil ardi, yana daga cikin wayewa. Kullum kar mutum ya zauna ya dunkule a garinsu, banda garinsu bai san ko ina ba. Duniya tana da faɗi. In ka samu hali ka yi tafiye-tafiye, ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan, zaka ga abubuwan al'ajabi, zaka ga abubuwan ban mamaki. Wanda ko yanzu a nan kurkusa in ka je, sai sa zaka ga garuruwa suna ajiye abubuwan tarihi. In an zo sai a ce maka akwai tarihin kaza, akwai kaza, akwai kaza. Kuma duk mutum waye in ya zo gari, abin da zai fara nema menene tarihi da al'adu na waɗannan mutanen garin sa, abin da yake fara. To sai Allah ya ce maka fasiru, ku yi tafiya a doron ƙasa. Misali, zaka ga inda Allah yake yaban masu tafiya, yana cewa faqra'u ma tayassara min alquran, alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala yace ku karanta abin da ya sauka na alqur'ani. Hakika Allah ya sani daga cikin ku akwai marasa lafiya, wasu daga cikin kuma yadribuna fil ardi, aikin su kenan yawo a doron ƙasa, suna tafiya, yabtaguna min fadlillahi, suna nema daga falalan Allah, wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu kuma kullun aikin su shine yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa cikin Suratul Rum, yana cewa qul, ka ce musu, siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablu, ku yi tafiya a doron ƙasa domin ku ga yaya ƙarshen waɗanda suka bijirewa umarnin Allah yake, yaya ƙarshen su ya kasance. Yanzu kana son ka ga labarin Adawa, garin na nan. In kana son ka ga labarin Samudawa, garin na nan. In kana son ka ga mutanen Annabi Lut, garin na nan. Ka je Sadoma Amora, zaka je zaka ga waɗannan mutanen, zaka ga irin yanda suke abin nan gidajensu da yanda suka rayu, zaka ga waɗansu irin abubuwa na ban mamaki. Dan haka zai sa ka ƙara tsoron Allah. Sai sa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ku yi tafiya. Suratul Ankabuti ma Allah yana gaya mana, yana cewa qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada al khalqa, ku yi tafiya a doron ƙasa, ku lura ku gaya Allah ya fara halitta. Wannan al'amarin babban mamaki ne fa. Akwai guraren da zaka je yanzu a duniya, in ka je ana musu rana wata 6, wani sa'in wata 7 ba ɗaukewar rana, rana tana tsaye can. Sannan a yi musu dare ma kuma wata 6. Zaka ga abubuwan ban mamaki, zaka ga waɗansu irin gurare. Yanzu ka tafi tsakanin irin kaman ka tafi tsakanin Rasha da irin ƙasar su Kazakhstan, irin su Pakistan da wasu yanki na Iran, akwai wasu irin duwatsu da zaka je ka gani masu abun mamaki. In ka je gurin, kai ka ce in akwai dutsen da in kawo in kai haka zaka iya taɓo sama. Zaka ga abubuwan man mamaki. Da haka ana son mutum ya dinga zuwa yana abin nan, musamman yanzu mu da muke da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda muke kaunan Annabi, muke burin mu ga duk wani abu da yake da asari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ce in ka samu hali ka haɗa kuɗin ka ka tafi Saudiya, ka je ka ziyarci manzo Allah, ka je ka yi muwajaha, ka ganka, ka ce yanzu kafana ne take taka gurin da manzon Allah ya taka. In ji Maulan mu Shehu Ibrahim ya ce wa hazbi ko menene Shehu yake faɗa, wa hazbi menene a baitin da Shehu yake faɗa cewa ya ishe ni dai in ga abin da Annabi Muhammad ya gani. Ka je ka ga ɗakin Ka'aba malam, ta yadda kana shiga in farkon zuwanka ne, in ka hango ta a tsaye wannan baƙawuluk ɗin, sai ka ji gaban ka ya faɗi. Zaka ganta ta yi gingim a gaban ka, ka ga abubuwa. Ka tafi irin su kogon Hira, ka tafi gurin da muke maganan nan, Uhudun nan da manzo Allah yake magana, ana gazwatu Uhudin, ka je ka ga dutsen gashi nan, Jabalur Rumat din da aka ce manzo Allah ya ce sahabban nan su tsaya akai, ka je ka gan shi duk gashi nan. Amma wannan duka sai kayi siru fil ardi, sai kayi tafiya a doron ƙasa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Allah ne ya shimfiɗa muku ƙasa, ya ba ku umarni ku yi ta tafiya akan doron ƙasan nan, ku ci daga arzikinsa. Bayan kun ci kuma mutum an ƙare gaba ɗaya, wa ilayhi nushur, gaba ɗaya tashi nan gurinsa za a koma tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Tabarani ya rawaito hadisi daga Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa safiru, ku yawaita yin tafiya, tasihhu, za ku samu lafiya. In kana neman lafiya ka yawaita tafiya, in ji annabi. Wa taslamu, za ku kuɓuta daga dukkan wasu cututtuka, daga dukkan waɗansu abubuwa. Ko gari ne aka dame ka, ka tafi, ka fita ka je wani waje ka dawo, za ka ga ana marmarin ka. Amma ka zauna yau kullum tun da ka zo a nan ake ganin ka, mutane kuma sai su fara. Amma in kana tafiya za ka ga abubuwa na ban mamaki. Al-Imam Shafi radiyallahu anhu yana da wani baiti da yake cewa tagharrab anil awtani fi talabil ula, ka bar garinka in kana neman ɗaukaka, ka tafi wani gari, can ne za a je a ga girman ka. Wasafir fa fil asfari khamsu fawaidi, ka dinga yawan tafiye-tafiye. A cikin tafiye-tafiye akwai wasu fa'ida guda biyar. Na ɗaya, tafarruju hammin, akwai yaye damuwa. In abu ya dame ka a garin da kake, fitan Allah yadda ka tafi wani gari, zaka ga ka samu saukin damuwan. Waqti sabu ma'ishatin, akwai dan neman abin da zaka ci na rayuwa ka rufa kanka asiri. A hanyar tafiye-tafiye ana samun wannan. Wa ilmun, akwai ilimi a tafiya. Wa adabun, akwai laduba da zaka koya wanda in kana zaune a garinka sai sa ake cewa na zaune bai ga gari ba. Akwai abubuwan da in mutum ya maka wannan, kai ka san in yana yawo ba zai yi ba. To in kana yawo zaka yi mu'amala da mutane iri-iri, akwai adab. Sannan wa suhbatu majidin, zaka samu abokantaka da mutanen kirki. To duka haka zaka yi ta gani. Malamai suna faɗa suna cewa alharakatu walud wasukunu aqir, yawan tafiye-tafiye walud yana haifar da alkhairai da arziki. Wasukunu aqir, amma ka zauna a guri ɗaya kuma kaman wanda baya aihuwa ne, haka ba alkhairin ka ba zai taɓa motsawa ba sai ka yi tafiye-tafiye. Da haka dai Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa daga cikin addu'o'in da ake karɓa akwai addu'o'in matafiyi. A hadisin Abu Huraira ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da'awatin mustajaba la shakka fihinna. Manzo Allah ya ce akwai wasu addu'o'i da karɓaɓɓu ne, babu kokonto a cikin sun ji annabi. Addu'a ta farko da watul mazlumi, addu'an wanda aka zalunta. In an zalunci mutum yayi addu'a, to Allah baya juyar da addu'ar sa. Mu kiyayi zaluntan junanmu. In ka sake maka addu'a ba zai faɗi ba, sai Allah ya karɓa duk daren daɗewa. Wadawatul musafiri, akwai addu'an matafiyi. Duk lokacin da zaka yi tafiya, tafiya da ba ta saɓan Allah ba, ba za ka saɓa wa Allah a ciki ba, to a cikin wannan tafiyan ka daure, in kana da buƙatu kai ta addu'a, Allah zai biya maka buƙatunka. Sannan wada'watul walidi ala waladihi, sannan akwai addu'an mahaifi akan ɗansa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan babban al'amari ne. Ba wanda zai gaya maka girman addu'an mahaifi akan ɗansa sai wanda ya rasa mahaifi. Mu yanzu da muka rasa iyayenmu muna jin wani iri, muna kallon mun rasa wani gaba da babu abin da zai iya cike mana shi. Billahi lazi, in kana tare da iyayenka kai musu biyayya, ka bari su ta maka addu'a ba dare ba rana, ya fi duk wani addu'ar da zaka je ka yi. Duk wata addu'ar da zaka yi, mahaifinka ko mahaifiyanka su maka addu'a kai shekara 1000, addu'an bakin su ɗaya ya fi naka. Da haka zaka samu wani in yana tare da iyayen yanzu yana ganin samuwansu. Da mu ma duk mun ji haka, samuwansu sai ka dinga ganin wannan ai kaman wani bonus ne kawai, ba ko ba haka ba ne. In tabihu, ba za ka san ɗaci ba tukunna sai ka rasa su. Za ka ga al'amura suna canja maka. To sai ya zamana abin da za ka yi, kai kana musu addu'a, su ma a can lahiran ko sun tafi za su yi maka addu'a. Amma in suna raye, ka yi biyayya kuma ka yi ta neman su yi ta sa maka albarka. Kar ka bari wallahi nadama ya kama karan da za ka zo ka rasa su kana cewa da tana nan yanzu da ta mun addu'a, da yana nan da ya mun addu'a. Kar ka bari. Iyaye wani babban garkuwa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba wa mutum, wanda idan ya rasa su to kuma sai kariyan Allah.
Sai kariyan Allah. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala, mu da muka rasa namu iyayen, Allah ya musu rahama. Wanda suke da nasu iyayen, Allah ya tsawaita musu rayuwarsu cikin lafiya da imani, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin fa'idan tafiya, Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, in ka duba cikin diwaninsa yana faɗa ko yanda Shehu ya faɗi garuruwan da ya je da tafiyoyin da yi, yana faɗa yana cewa: watan yamani hubbika sirtu mujamjiman alal barri wal ajwa arumu wisala, fagadartu audani wa ali wa usrati, na bar garina, na bar iyalaina, na bar dangina, ajubul falalam ashku qaddu kalala. Ina shiga nan in fita nan, in shiga garin nan in fita nan, ban taba jin na gaji ban ji Shehu Ibrahim. Yace bi kaulaka dauran aw bi wofin wa marratan bi bari sadaril fasiqina kusala. Yau in ina kaula aw bi wofin, wata rana sai ka ji ni a Yofa, wa marratan bi Barisa, wata rana ka ji ni a Faransa, daril fasiki na garin fasikai, kusala magandata. Yace kai ba nan ba, bi Baljika yauman, wata rana zaka ji ni a Belgium, Europe kenan ko. Summa yauman tajawulan bi qahiratin abghiyunaka jamala. Daga Belgium wata rana kuma yaka ji na tafi ƙasar Masar, na tafi Alqahira. Yace li Abdul Malik al-Qarmi qad ji'tu mawhinan wa malan dunan abghi fa ba khayala. Zan je Misar in sadu da li Abdul Malik, Abdul Malik sai di Abdul Malik sirkin Shehu Ibrahim. Yake cewa qad ji'tu mauhinan, nazo cikin dare, wa malan dunan abghi fa ba khayala. London ma Shehu Ibrahim bai batta ba, sai da ya sauka cikin ta. Bi Bairuta, wata rana zaka ji ni a ƙasan Beirut. An Hussina, wata rana ka ji na tafi China. Bi sharqi khadimar rasul ilahi al-arshi wa ta'ala. Amma fa in naje, hidimar manzon Allah ita ta kai ni. Shehu radiyallahu anhu yace Karashi biya kallaftu alama wadda ci a Garashi. Kun san garin Karashi shine babban birnin Pakistan ko? Karashi, Shehu Ibrahim yace zaka ji ni a gurin. Kallaftu alama waddati, na bar masoyana a gurin. Masiri ilal maula wa jalla jalala. Kai ƙarshe yace lihon koka min bankoka ja'a khadimukum yuwali lakal asfara wa hawa dala. Wata rana in je Hong Kong, wata rana in je Bangkok. Yace ga dai hadimin nan naku ya Rasulullahi ya zo yana ta tafiye tafiye cikin hidimta muku. Libakina min kantona bisini na iyan wa kaulaka tad'u qad abantar rihala. Shobaran yace zaka ji ni a Bekin, zaka ji ni a Kantona, zaka ji ni a China wata rana. Ga kaula nan tana ta kira, wai Shehu Ibrahim yaushe zaka dawo ne? Shehu yaushe zaka dawo? Shehu yace nayi nisa. Yace bari gaya maka daga cikin tafiye-tafiye da nayi, alautul biharar zakhirati. Shehu Ibrahim yace na hau manya-manyan tekuna, kai manya-manyan kogi, irin jiragen ruwa ɗin nan na hau kansu, azzakirati kenan. Wa inni alautul qura. Shehu Ibrahim yace na shiga alqaryu wal mudina, na shiga cikin birane, balhal jibala, kai har kan duwatsu na je. Amma kun san duk me yasa Shehu Ibrahim yake yin wannan? Yace arumu ridal bari li nusrati dini, ina neman yardan Allah, li nusrati dinihi, dan in taimaki addinin Allah, wa ubrizu lil jilil jadid misala, domin kuma in bayyana wa aljilul jadid, wannan tsaran samfuri na matasa, in bayyana musu yanda ake bin Allah. Kai ma in kana so ka yi tafiya, to kai ma in kana son ka zamanto wani, ka dinga tafiya, amma tafiyar taka ta zamanto mai manufa irin na Shehu Ibrahim, ya zamanto nusratan lidinillahi, dan ka taimaki addinin Allah. To bayan tafiya, a ƙarƙashin wannan ayan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Ku kalli yanda Allah ya halakar da almukazzibina, waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah. To a ƙarƙashin na abin da zai baku mamaki, akwai al'ummatan da suka gabata, in ka duba Ƙur'anin zaka ga yana gaya maka akwai al'umman da kala-kala wanda Allah ya halakar da su, kowa da irin abin da Allah ya halakar da shi. Misali akwai Fir'auna da mutanensa ko, da suka ƙaryata Annabi Musa, da me Allah ya halaka su? Al-gharqu. Allah sai ya dilmiyar da su a cikin ruwa. Haka mutanen Annabi Nuhu su ma da al-gharqu, dufana, aka dilmiyar da su a cikin ruwa. Allah tabaraka ta'ala yana faɗa akan Fir'auna yana cewa wastakbara huwa wa junuduhu. Fir'auna da shi da rundunarsa sun yi girman kai fil ardi, a doron ƙasa, bi ghairil haqq, ba tare da gaskiya ba, wa zannu annahum ilaina la yurja'una. A zatan su wai suna ganin su ba za su komo wajen mu ba. Allah ya ce fa akhaznahu wa junudahu, da shi da rundunar nasa muka damƙe su, fa nabaznahum fil yammi, muka jefa su a cikin ruwa. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimina. Allah ya ce ka duba yadda ƙarshen alzalimai ya zamanto, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari wa yawmal qiyamati la yunsaru. Kaga Fir'auna da dilmiyar wa Allah ya dilmiyar da shi. Kaga fanzur kaifa kana aqibatu zalimina, anan yana nuna maka aqibatul mukazzibina da ayan nan ta faɗa. Yanzu mun samu guri ɗaya.
Mun ga ƙarshen Fir'auna. Akwai al'umman da su kuma ba da ruwa Allah ya halakar da su ba. Akwai al'umman da alkhasfu, malam, ƙasa ake sawa ta murgina kawai. In an sa ta ta murgina ko ta dare kawai, mutane su faɗa, kamar yadda kuke gani yanzu ana yin, me ake kiran wannan abin da ake yi, earthquake ko girgizan ƙasa, sai ka ga malam mutane suna ta halaka. To akwai waɗanda wannan alkhasfu ɗin Allah yake shafe su da shi. Misali wanda Allah ya musu wannan su ne kamar mutanen Annabi Lut, wanda suke alƙaryan Saduma Amura, saboda su aikinsu shine ba sa bin mata, namiji ba zai bi mace ba sai dai bi namiji dan uwansa, mace ba za ta bi namiji ba sai dai ta bi mace yar uwanta. Ba sa yin wannan. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tashi halakar da su sai ya shafe su kawai. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha, subhanallah, wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud. Allah ya ce da al'amarin mu ya zo kawai, ja'alna aliyaha safilaha, sai muka mai da ƙasan garin ya koma sama, sama ya koma ƙasa kawai, muka yi ta musu ruwan duwatsu daga cikin jahannama. Akwai waɗanda su kuma zaka samu al'ummatan da suka gabata, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halaka su ne da arrihul aqim, iska wacce take mai sanyi, mai ƙarfi, mai rusa komai, kamar mutanen Adawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa wa fi adin iz arsalna alaihim ar-riyal aqim ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karrami. Adawa su muka aika musu wani irin tsandawarin iska. Wannan iskan duk abin da ta tarar ba ta barinsa, duk ƙarfin bishiya, duk yawan gida, duk tsayinsa, duk ƙarfin dutse, komai sai ta mai da shi diddigagge kawai. Su kuma da wannan Allah ya halaka su. Akwai wanda Allah ya halaka su da ƙarfin tsawa, kamar mutanen Annabi Salihu da mutanen Annabi Shu'aibu. Waɗannan duka da tsawa Allah ya halaka su. Allah yana faɗa yana cewa fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'ina. Allah ya ce kalli ƙarshen makircin su yanda ya kasance, gaba ɗayan su mun dammare su, mun ruguza su, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan yana faɗa yana cewa inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan fakanu kal hashikashimil muqtadir. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mun aika musu tsawa. Wannan tsawon Allah Tabaraka wa Ta'ala yakan turo mala'ika Jibrilu ne. Mala'ika Jibrilu ne yakan zo kawai, in ya busa kawai shikenan, komai sai ya tsandare, sai ya tsawa, saboda yanayin girman mala'ika Jibrilu. Akwai mutanen da Allah ya azabta su kamar Banu Isra'ila, su kuma almashu, shafe halittar su ake sai su koma birrai. Mutum ne da yatsunsa biyar da komai nashi, kawai sai a shafe shi sai ya koma buri. Walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Allah ya ce muka ce musu ku zamanto birrai. To da haka fanzur kai fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibina, ko fanzur kaifa kana aqibatul zalimina. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son kai tafiya dan ka je ka gane wa idan ka, in ka gane wa idan ka, kai ma kuma sai ya zamana ka shiga cikin taitayinka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce haza bayanun linnas. An ja ko? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce haza bayanun linnas wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Haza, kun ga wannan Alqur'ani da ake muku bayanin da yake da ya zo muku bayanan linnasi. Alqur'anin nan bayani ne yake yi wa mutane, yana fayyace musu ƙarya da gaskiya. Wa hudan, alqur'anin nan shiriya ne. Wa mau'izatun, alqur'anin nan wa'azi ne, amma falil muttaqina, ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Wannan a haza ɗin nan suka ce ishara ne ya udu ila alqur'ani, yana komawa kan alqur'ani, ko kuma haza ɗin nan ismu ishara ne da bayanin sa yake komawa kan qad khalat min qablikum sunanun ɗin nan. To wannan shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa yana cewa wala tahinu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Wala tahinu wala tazanu wa antum la'alawna in kuntum mu'minin. Wala tahinu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kar ku yi raki, wala tazanu, kar ku yi bakin ciki akan abin da ya same ku, wa antumul a'launa, ku ne kuke madaukaka, addini ne zai yi sama, in kun riƙe addinin nan za ku yi sama, in kuntum mu'minina, in kun dawwama kuna kan mu'minai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi haka ne saboda ya rarrashi sahabban nan, ganin irin abin da ya same su ranar Uhudu da irin waɗanda aka kashe a cikin su. Daga cikin wanda aka kashe akwai, zamu zo mu gani a gaba, akwai irin su Sayyidina Hamza, baffan manzo Allah. To shine Allah yake gaya musu kar ku yi raki, ya ga yadda suka damu, wala tazaru, kar ku yi bakin ciki, haka rayuwa take. Wa antumul a'launa, tunda kuna tare da annabi ku ne a sama, in kuntum mu'minina, matuƙar kuna nan akan mu'minai. Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa in hazama ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sahabban manzo Allah sun ruguje a filin yaƙin nan yawma Uhudin, ranar Uhud.
Yace fa bainahum kazalika, suna cikin wannan yanayin bayan sun rushe, iz aqbala Khalid ibn al-Walid bi khayl, kawai sai ga Khalid ibn al-Walid bayan fa an musu jina-jina, sai ga sayyidina Khalid ibn Walid kuma ya ɗauko doki, dawakinsa suna tafiya a kansa. Kun san shi sayyidina Khalid bin Walid kafin ya musulunta jarumi ne, ba a taɓa cin yaƙi ba a taɓa cin nasara a kansa ba a filin yaƙi. Haka bayan ya musulunta ba a taɓa cin nasara a kansa ba. Sai sa ake kiransa da Saifullahi al-Maslul, shine zararren takobi na Allah. To suna zaune kawai an ɗan ji jiki, ana ɗan hutawa kaɗan, kawai sai suka ga Khalid bin Walid ya zo, yuridu an ya'lu alaihimul jabala, ɗan dutsen da suka je suka fake ma yana so ya haura ya ƙarasa su. Faqala annabi, sai manzo Allah ya ce: "Allahumma la yu'lan alaina, Allah kar ka bari ayi nasara akan mu yau. Allahumma la quwwata lana bika, Allah ba mu da ƙarfi illa bika, sai dai da kai, ba mu da ƙarfi illa bika, sai da kai. Allahumma laysa ya'buduka bi hadhihi albaldati ghairu haula'i, Allah waɗannan mutanen da na fito da su iyakan su kenan, in ka bari aka kashe su wa zai bauta maka a doron ƙasa? Ba mai bauta maka. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayan na cewa me hadha, wato wala tahinu, kar ku yi raki, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, wa antumul alauna, ku ne madaukaka, in kuntum muminina, in kun zamanto muminai. Ana jin wannan kawai, wasaba na farun minal muslimina, musulmai sai suka firgita, suka miƙe, suka samu masu harbin kwari da baka a cikin su, fasaidul jabala, suka hau kan dutsen, wara mau kailal mushriki, da suka dinga jifan mushrikan nan da kifiya, hatta hazabu, har sai da suka tarwatsa su. Fazalika qaulullahi ta'ala, to wannan shine ma'anin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa antum la'alawna, ku ne madaukaka. Al-imam al-Qurtubi a ƙarƙashin wannan ayan ya ce wa fi hadhihi al-aya bayanu fadli hadhihi al-umma, ya ce a cikin wannan ayan akwai bayanu fadli hadhihi al-umma, girman wannan al'umman ta manzon Allah. Ayan nan tana maka bayanin girman wannan al'umma, li'annahu khadabahum bima khadaba bihi anbiya'ahu, domin Allah yana magana da ni da kai da sahabban manzon Allah da sauran al'umman manzon Allah da irin maganar da yake yi da sauran annabawa. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi Musa, yana cewa innaka antal a'ala, Annabi Musa kai ne maɗaukaki a sama. Sai ga mu kuma al'umman annabi, Allah yana ce mana wa antumul a'launa, ku ne maɗaukaka, saboda girman al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda dan haka hadhihi al'umma, haka wa qala li hadhihi al'umma, haka Allah ya gaya wannan al'umma. Sannan ita wannan lafazi na al'alauna wa antumul a'launa, za ku ga an yi ishtiqaqin ta nema daga sunan Allah. Allah shine al'ala'i. Sabbih isma rabbikal a'ala. Waye al'ala nan? Allah tabaraka wa ta'ala. Allah sai kuma ya kira mu mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da antumul a'launa, ku ne madaukaka. To a nan yana da kyau a yi wani dajiya musamman. Akwai za ku ga kaman su ‘yan uwanmu Wahabiyawa a cikin irin tauhidinsu suna kasa tauhidi gida uku. Sukan ce akwai tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Ko idan sun ce tauhidul asma'i was sifat, sukan ce shine tauhidul da Allah tabaraka wa ta'ala a kadaita Allah da sunayensa wanda ya kira kansa Alqur'ani ko ya sifan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da shi a cikin hadisi ingantacce. To amma matsalan shine sun mance da wata ɗabi'a ƙwaya ɗaya wanda ko ayoyin ne ba su karantawa, sai ka ga wannan raba tauhidin nasu ya jawo a kansa suka ginu suke kafirta musulmai. Idan mutum ya zo sai ka ji ya ce ai wannan abun, kaga akwai sunayen Allah ya hakikatan, akwai sunayen Allah da ba a arawa kowa, wannan ba wanda yake ɗaukar su sai Allah. Misali waye, wani bawa ne za a zo a kira shi Allahu? Akwai wani bawa ne ya ce sunan ka, ya ce suna na Ar-Rahmanu, ya isa? Sai ya hada da Abdu, sai dai ya ce Abdul Zati kenan, Abdurrahman ko Abdullahi. To amma akwai sunayen Allah kuma da Allah ya ga dama yana arawa bayinsa waɗannan sunayen. Wannan sunayen shine kaman wannan, Allah yana gaya wa al'umman Annabi wa antumul a'launa, ku ne al'a'launa, kuma sabbi suma rabbikal a'ala, shine Allah al'a'la, mu kuma yana kiran mu al'a'launa. Sannan zaka samu daga cikin sunaye da Allah yake arawa bayinsa, suna Allah ne, amma za ga yanzu kaman sunan Al'azizu, ana samun wannan bawa ya ɗau wannan suna Qur'ani. Zaka ga Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Waye al azizu a nan? Allah.